Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Daula Biyu. Na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga. Wata aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tun da na shiga cikin gidan ban kuma sha'awar fita ko ƙofar gidan ba. Sai da na ji labarin ana bikin maidawa Mehran kujerar shi. Ban ko leƙo ba ƙwarƙwarorin suka yi ta bidiri a lokacin Fazilatun Nisa ta fahimci akwai tashin hankali a tsakaninmu. Ta same shi a yi magana ya ƙi bata lokacin shi sai uzurin da ya ta kawo mata. Ni kuma na kasa cewa komi. Ranar da aka yi bikin da yamma, baƙi daga Morocco da Askandariya suka zo, kukan da nake saboda farin ciki ya kasa misaltuwa. Tunda suka shiga falon shi yake juye-juye yana neman ta inda za ta fito. Cikin shigar alfarma ne sallama a ƙaton falon shi suna zaune. Da sauri ya miƙe tare da nufar inda nake yana faɗin Salsabila na. Rungume ni yayi tare da sauke ajiyar zuciya, kuka ne ya ƙwace min. Tare da kai hannuna na rungume shi ina kuka sosai. Ki yi haƙuri, ga ni nan na zo gare ki. Babu wanda zai kuma saka ki kuka, kin ji? Jinjina mishi kai ne tare da riƙe rigar shi, ƙoƙarin danne tashin hankalin da yake ciki yake, amma tabbas da a ce mutanen gurin za su fahimci halin da yake ciki, da su da kansu za su buƙaci Amir Rahil ya sake Ikram, don ji yake yi kamar ƙirjin shi zai fashe da tashin hankali. Zafin da yake ji ya hana shi sakat, don haka ya ɗauki ruwa ya shanye tas, sannan ya ɗauke kanshi daga gare su. Janye jiki na yi tare da kallon ‘yan uwana da danginmu. Zama ne a kusa da Sultana Amra wacce kamar ta ɗaya da ummanmu. Zama na ina mai jin kuka ya zo min tunda na kifa kaina a kafaɗarta nake kuka. Domin na yi imani da Allah idan na tafi ba zan kuma dawowa Summit ba. Ya isa haka, ta faɗa min a sanyaye. Wazir ɗin Morocco ne ya fara bayani a hankali tare da girmama juna. Sannan ya kuma faɗa mana maƙasudin zuwansu. Alhamdulillah, mun gode Sultan Mehran, gashi za mu ɗauke maka ita, sannan muna mai baka haƙuri a bisa abin da za mu gaya maka. Mun yi wa Ikram miji, Amir Rahil, wanda shine sarkinmu na gaba, da haka za ka yi haƙuri da yadda muka zo a makare. A razana na ɗago kaina ina kallon Rahil da yake ta zabga min murmushi, sannan na maida kaina ga Mehran wanda ko a jikin shi babu abin da ya dame shi. Cikin dakewa ya kalli inda nake, amma kuma zuciyar shi sai girgiza take, sannan ya fesar da iskar bakin shi. Kafin ya ce musu babu damuwa, Allah ya bata zaman lafiya. Insha Allahu ni ma zan so zuwa bikin. Kwara mishi ido na, hawaye na zuba daga cikin idanuna, ina kuma kallon shi. Da ni ina mishi kallon ni zai yi wa haka? A kaina zai saukar da yakana? Wato saboda rashin adalci ya gwammace ya haƙura da aurena saboda na taɓa mu'amalantar wani ɗa namijin. Riƙe hannuna Sultana Amratu ta yi tare da cewa a duk lokacin da muka ga hawaye akan idanun jama'ar, muna da yaƙinin suna cutuwa ne da mulkinmu, amma idan aka wayi gari muka ga wahala akan sarauniyarmu, to tabbas muna da yaƙinin abu biyu ya sa ta kuka, farin ciki da baƙin ciki. In ma soyayya mara iyaka, in dai akwai ɗayan cikin biyu da na yi magana a kai, to wajibi ne Ikram ta yi haƙuri tare da yakana. Yadda take maganar babu wanda zai fahimci magana take saboda yadda take yi a sanyaye. Share ƙwalla ne sannan na sakar mata murmushi kafin muka nufi cikin gidan. Muka shiga haɗa kayana, ita kuma Sultana Amra ta nufi sashin Sultana Fazilatun Nisa. A nan suka shiga hira, mazan kuma aka kai su masaukin su. Banda Rahil da ya ce babu inda zai je. Ina zaune ya turo na je tunda na isa gurin a bakin wani tafkin da agwagi suke wanka muka zauna da shi, tun bayan tafiyar ki ne ta jinya. To sannu. Rauraye da fuska kamar zai fasa ihu, na zata za ki tambaye ni akan me na jinyar. To ka yi haƙuri, gaya min akan me kai jinyar. Dariya ya sannan ya ce min akan son ki mana. Kallon shi ne domin ban yi mamaki ba, amma kuma ni bana jin wannan yanayin a tare da shi. Ji ne kamar ana kallon mu. Na juya a hankali ne. Sakin labulen tagar shi ni ma a sanye nake kallon ruwan gabana ina mai jin zafi da ciwon abin da ya faru. Kallon ta yake tunda suka fito yake kallon su, bai taɓa ganin mutanen da suka dace da juna kamar Rahil da Ikram ba. A hankali ya sauke ajiyar zuciya bayan ta juyo tana kallon shi. Sakin labulen ya sannan ya kalli Fidel. Da ya jima da shigowa, me yasa kai shiru ba tare da ka gaya musu yadda kake ƙaunarta ba?
Me yasa ka zaɓi Yakana akan ƙaunar da kake mata? Wannan babu adalci. Ya isa haka, kar ka manta na ce maka na rabu da ita. Na rabu da ita har ƙarshen rayuwata. Don haka kar ka kuma kawo min batun wata Ikram. Ya daka wa Fidel tsawa. Ka rabu da ita kake leƙenta? Ka rabu da ita ka gaza riƙe hawayen soyayya? Dubi cikin idanunka za ka fahimci ita ce muradinka. Don Allah kar ka kashe abin da ba za ka iya raya shi ba. Za ka iya kashe so amma raya shi na da matuƙar wahala. Don Allah kar ka rabu da ita, ka koma ka gaya musu ita ce zaɓinka, za su fahimce ka. Kamar yadda Kifidil yake ta huci, shi dai bai fasa ba kuma bai daina gaya mishi gaskiya ba. Har dai ya kore shi daga ɗakinsa ne ya ce mishi ka je ka aure ta, na yafe maka ita. Dariya Fidel ya sannan ya ce mishi tun duniya na kwance na so aurenta Allah bai nufa ba. Ba dai yanzu da na san tana cikin zuciyar Mehran, kawai kai wani abu a gyaro ta. Ba zan yi ba, ba zan iya ba. Ba zan taɓa yarda na zub da ƙimata ba, don haka ka bar ta ta tafi, ni dai na yafe Ikram har ƙarshen rayuwata. Ta zalunci rayuwata, ta lalata min rayuwata. Ta yi nasarar jefa ni. Wane irin rayuwa ta lalata maka? Wannan ni ban ga wani laifin da kake danganta shi da shi ba, saboda ai a baiwa ta zo masarautar nan, kai kana da tabbaci. Kasa faɗar abin da yake son ya faɗa ya yi tare da kallon Mehran don ya san magana ya yi mishi girma. Ba budurcinta nake wa hidima ba, ita ce nake wa hidima. Idan har zan iya haƙura da shugabanci na domin laifinta an kasa ba an akan laifinta ba abin da zan iya samu a gare ta fansar abin da na rasa. Kawai na haƙura da ita ne. Ya faɗa a sanye sannan ya juya ya bar gurin baki ɗaya. Sultana. Ga ƙoshi ga kwanan yunwa, domin kuwa na san Ikram na barin Samed za a ɗaura wa Sultan Mihran Jasra, abin da ake gudu zai faru, in ji Narjis. Cikin dakewa tare da ɓoye tashin hankalinta ta saki murmushi sannan ta ce mata, Allah yana tare da Mihran, shi yasa ko da an ɓullo mishi da wani gurin zai kauce ta wani gurin. Ita kuma Jasra karki damu da ita. Ta faɗa hakan tare da ɗauke kanta. Wato kuka take son yi amma ba ta son Narjis da Shaira su karaya, balle shi ma uban garin ya ji labarin. Kasa dannewa ta yi ta miƙe zuwa ban ɗaki ta zauna tare da fashewa da kuka. Kuka irin mai taɓa zuciya da ruhi. Kuka take tare da jin ina ma wannan ranar bata zo ba. Me yasa ƙaddararsu take da zafi ne haka? Gabaki ɗaya ba ta da inda za ta kama ta ce gashi shine mafita a gare ta. Tana ji tana gani za ta kuma rasa Ikram. A hankali ta wanke fuskar ta tare da fitowa ɗakinta ta same su. Su ma kuka suke, cikin juriya ta zauna tana kallon su. Idan Allah ya baka lafiya, sai ka ji daɗi da farin ciki, idan kuma ya baka arziki baka da kwanciyar hankali. Idan ya baka mulki kai da farin ciki har abada. Gashi ya bashi komi amma ya hana shi farin cikin rayuwar shi. Soyayyar da yake riritawa ita ma ta suɓuce mishi. Mulkin da yake kai ya rasa. Dukiyar da yake da ita bata amfane shi da komi ba sai tarin tashin hankali da damuwa. Ita da nake gani ita ce ƙwarin gwiwar shi, ashe ba haka ba ne? Ta ƙarashe magana cikin rawar murya alamar za ta yi kuka. Duk wanda yake ɗakin sai da ya zub da ƙwalla, don haka suka zube gwiwarsu a ƙasa suna kuka. Murmushin tausayin Mehran ta yi sannan ta juya tare da cewa ku kira min Ikram. Da sauri Narjis ta fita. Mace idan ta isa mace ta zauna a daularta ba sai ta biyo namiji ba. Amma a yi mace mara daraja da kima, don Allah ku haɗa kaya ku koma can. Kallon Yasmin ne sannan na saki murmushi kafin na ce mata, zan bar muku Amana Abdulsamad Mehran na biyu. Zan tafi na bar shi kamar yadda na zo na same shi. Dariya ne ya ƙwace min sannan na ci gaba da cewa idan na tafi kun yi bankwana da farin ciki, kun daina ganin dariyar shi da murmushinsa. Kuma ai dama ba ma abocin yi ba ne, don haka sai kin yi da na sani mara amfani. Shigowar Narjis ya sa ni kallon ta kafin na juya zan tafi ta ce min Amira Ikram. Juyawa ne tare da amsa mata. Sultana mahaifiyar Sultan Ahmad Mehran tana son ganawa da ke. Sirri ne mafi so Siriki mafi soyuwa a zuciyar Sultana Fazilatun Nisa. Kallon Jasra ne sannan na juya kaina kafin na ce musu mulki ya haife ni. Amma yadda nake jin shi ko ƙuda aka haifa a cikin masarauta ba za ku nuna min mulki ba. Uwar Mehran, mahaifiyar Ahmad Mehran take son ganawa da ni.
Daga mahaifiyar shi sai ni, kaf daular nan babu wanda ya isa ya kira shi da Mehran. Da haka ƙadangarin bariki ba ni da lokacin da zan ɓata a kan shi. Ina kishi. Duk macen da bata haɗa zakuna a gabanta suna yaƙi a kanta ba, sunanta lusara jakar mata. Macen da ta isa da kanta take haɗa zaratan maza. Ko yau Mehran bai isa ya ce na biyo shi don soyayyar shi ce ba. Ƙudiri na ya kawo ni gare shi, bayan haka bani da wani abun da zan ce na zo ɗauka daga gare shi. Ina gama gaya musu haka na fita tare da barin su a gurin suna mamaki na. Nauyin da yake raina na sauke tare da jin nutsuwa a raina, sannan na bar su da kallo na har muka ɓace. Me yarinyar nan take nufi? Wato duk cikinmu babu wacce za ta iya kiran shi da Mehran? In ji Sauda. Ga alamu nan, duk da na san na taɓa haɗuwa da shi amma ban samu zarrar kiran shi da Mehran ko Aman ba, amma ki ga ita yadda take kiran sunan shi, gaskiya Sultan Mehran ya ba ta dama da yawa. In ji Yasmin. Jasra bata ce musu komi ba, amma kuma a hankali take fuskantar abin da suke tattaunawa. Ita dai ta san ko kwanakin da ta yi a ɗakin shi bata iya ɗaga kai ta kira sunan shi ba. A iya kwanakin da ta yi ba ta da wani sabon abu da za ta iya nunawa na cewa yana tare da ita. Domin duk zamanta a ɗakin babu abin da ya haɗa su. Sai tausa da bashi ruwa da wasu labarai har ta cika kwanakin babu abin da za ta ce gashi ya faru a tsakaninsu. Shi kuma dan ya tunzura Ikram ya bawa Jasra damar zama wani abu a jikin shi, sannan ya ce ta iya bakinta ta nuna cewa komai a tsakaninsu ya faru. Sannan ya tara mata manyan gwalagwalai ya sallame ta da shi tare da bata wani babban ɗaki wanda ya kusan kai na Ikram girma. Duk ya yi haka ne don ya tunzura Ikram, kuma ya yi nasarar hakan, domin kuwa ranar da ta fito take farin ciki tare da habaici. Kasa barci Ikram ta yi, kuka kuwa danewa ta yi ta yi. A cikin daren sau uku tana zuwa turakar shi yana cewa a ce yana aiki ne ta tafi. Sai ya samu lokaci zai kira ta. Har yanzu yau da ya ƙi sauraron ta tana jin zafin hakan, balle kuma da ya kama ta da laifin zuwa gidan Abrat. Shi yasa ya ji ta ba shi haushi baki ɗaya. Ya ji ya tsane ta baki ɗaya, baya ƙaunar ganin ta ko da wasa, amma kuma hakan bai hana shi jin tashin hankali da damuwa ba, domin kuwa yana jin ba zai iya haƙuri ya rabu da ita ba. Idan ya tuna abin da take aikatawa sai ya ji kamar ya cire zuciyar shi ya huta, domin kuwa yana zaune ƙalau ta haɗa mishi tashin hankalin da bai taɓa kawowa a rayuwar shi ba. Ko da muka isa ɗakin Sultana, Narjis ta gaya mata abin da matan suka min. Murmushi ta sannan ta ce mana ita Ikram kallon sai bata ce musu komi ba. Sun kuyar da kai ƙasa ta yi tare da riƙe hannunta ta ce mata a'a, ai tana da kaifin basira, ta gaya musu abin da ba za su iya ba ko da za su shekara 1000 da Sultan Aman Mehran. Hmm, ta ce tare da kallona. Ta nuna min guri na zauna, shayi ta miƙa min na amsa cikin nutsuwa tare da cewa na gode. Kurɓa ta yi tare da kallona ina juya kofin a hannuna na kasa sha. Kallon fuskata ta yi ganin yadda damuwa da firgici ya cika kanshi tab. Murmushi ta sannan ta ce min ba kya son komawa gida ne? Da sauri na ɗago kai tare da kallonta sannan na mai da kaina kan kofin na ce mata ina son komawa. Shiru nai na kasa ko da furta kalma ɗaya ne. Gaya min me ke faruwa? Ta kuma tambaya ta. Laifi na mishi wanda har ta kai ya tsane ni a duniyar shi. Na faɗa hakan ina jin kamar na fashe da kuka. Kina son shi ne? Da wani irin sauri na ɗago kaina girgiza mata kai na yi sannan na ce mata kallon ɗan uwana nake mishi, ban taɓa jin son shi ko ƙaunar shi a raina ba. Na faɗa hakan kamar zan yi kuka. Wato ke da shi kuna ƙoƙarin kashe junanku. Wannan lafazin zai iya taɓa darajar ku ke da shi, amma babu damuwa. Allah ya sa hakan ita ce mafi alkhairi, amma ki sani za mu yi kewarki ni da sauran mutanen cikin gidan nan. A hankali na miƙe tare da mata godiya sannan na fice daga ɗakin. A hanyar ɗakin ta muka haɗu, ni zan fita shi kuma zai shigo. Kallon juna muke tare da kasa furta wa juna ko da kalma sannu ce. Ƙarshe sai gashi mun tsinci kanmu da kasa bawa juna hanya. Idan ya koma gefe ni ma zan koma gefe. Idan ya tsaya zan tsaya. Ƙarshe ture ni ya gefe ya shige abin shi ina kallon shi. Wannan wace irin rayuwa ce haka? Me ne wa Mehran da ba zai yafe min ba yake bani wahala har haka? Zan tafi, zan yi nesa da shi, yadda zai gane ba ni da laifin da yake zargina. Amma tabbas Mehran ya zalunce ni sosai. Babu komai, Allah zai bayyana gaskiya ko da ba na tare da shi. Duk tsawon lokacin da na ɗauka da fansar da na ce zan ɗauka na kasa ɗaukar hakan sabida Mehran. Yau gashi sabida abin da yake da yaƙinin bai faru ba. Ya kira ni mazinaciya, karuwa da ta shara bolar kowa. Share ƙwalla ne tare da barin ƙofar ɗaki na nufa hanyar da zai fitar da ni. Fudel muka ci karo da shi.
Ikram, yanzu ɗan uwanki yake ta neman ki kamar wani ƙaramin yaro. Murmushi na sannan na ce mishi Rahil rigima. Har zan wuce ya ce min ki yi haƙuri, kishi yake damun Sultan Mehran, amma ke ce rayuwar shi. Ganin shi muka yi a gaban mu jikin shi yana ƙyarma. Waye kake magana akan shi ni? Allah ya yi min tsari in dai ni ne. Wannan ita ce rayuwata, kishinta nake. Riƙo hannuna ya tare da jana zai kai ni cikin ƙwarƙwarorin shi ya tozarta ni. Sai ji ne an riƙe hannuna tare da fusgo ni. Dukkaninmu a tunaninmu Fudel ne, amma abin da mamaki Amir Rahil ne. Cikin ɓacin rai wanda tun da nake ban taɓa ganin shi da shi ba. Fuskar shi har wani jaje-jaje ta ya ƙarasa takuwa gaban Mehran. Ya janyo ni jikin shi tare da saƙala hannunsa a kafaɗata yana kallon Mehran. Ba za ka wulaƙanta ta ba matuƙar ina raye. Mu je Salsabila, ke kadara ce mai tsada, baki wannan arhar da za a tozarta ki ba, don haka mu je cikin zuri'ar mu ki ga yadda ake ƙaunar ki. Mulki yake yawo a jininka, shi yake mulkin da yake yawo a jininka shi yake yawo a jininta. Ya za ka ji idan na gaya maka ita kanta sultana ce a ƙasar Masar? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.